Matashi fa shine al'umma. Suke cewa huwa surwatul haqiqiyya, shine arziki na haƙiƙa. Rayuwa ta samarintaka babu arziki sama da wannan. Amma duk waɗanda suke da shekaru cikin al'umma za su gano wannan gaɓar, sai mutum ya wuce ce ina ma za a mai da shi baya, da yayi kaza, da yayi kaza. Wani ma zai ce da za a bashi wannan damar ya ba da abin da ya mallaka, wallahi zai amince koma baya, a dawo da shi rayuwa ta baya dan ya gino wani abubuwa da yake gani bai gino ba. Wani yana gani ya kasa, zai ce da na koma ba, kash, Allah ban dama da na amfani da wannan lokaci. To idan har ka gane wannan ladama, bai kamata ka sa wani ya ladama ba, sai ka taimaka ma matashi kuma ya gino. Idan muka duba manya-manyan malamai na duniya da suka ma duniya tasiri, za mu ga matasa ne. Mafi yawan 'yan gwagwarmayar duniya za mu ga matasa ne. Amma yau sai mu bar matasanmu, mu nuna musu wata hanya da ba ta daidai ba, wanda ba za su amfanar da kansu balantana al'umma. Yana daga cikin abin da ya zo daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ranar kiyama kowace rana za ta zo a irin ɗabi'a irin tata, babu wani ƙari. Amma Juma'a za ta zo a wani matsayi na musamman, za ta ringa kuma haskaka ma'abuta waɗanda suka kula da ita a rayuwa ta duniya. Sannan kun ga wannan falala ce mai girma. Yana daga cikin falalar wannan rana mai albarka, Annabi ke cewa afdalu salati inda Allah ta'ala salatu subhi yawmal juma'ati fi jama'ati. Sallar da take mai girma, mai karamci a wajen Allah, sallar asuba ranar Juma'a cikin jama'a. Kun ga duk wannan yana nuna mana muhimmancin su wannan rana mai albarka. Gashi kuma rana ce da take dab da za mu shiga zaɓe, bi ma'ana za mu zaɓi wasu da muke tunanin za su wakilce mu. To jan hankali ga al'umma, ko jan hankali ga shugabanni, ko jan hankali ga su mabiya, kar ka sake, kar na sake wani ya amfani da ni don cin mutuncin wani musulmi, ko a haɗa kai da ni don a zubar da jinin wani musulmi. Ba mu da abin da za mu biya jinin da ya zube ta hanyar. Idan za a tara ma kuɗin duniya gaba ɗaya, a ce ɗau wannan, an baka fansar wannan mai da jinin da ka zuba, wannan kuɗin ba za su siya ma ba. Jinin mummuni yana da matuƙar daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ta hanyar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ran mummuni yana da matuƙar girma, yana da daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kar ka yadda a tashe ka ranar alkiyama ana neman jinin wani a wajenka don kujerar wani ta tabbata ko don duniyar wani ta yi kyau. Kai ka rusa naka, babu asara mafi girma sama da wannan. Mu gane fa mu al'umma ɗaya ne, mu gane a gari ne guda ɗaya wanda manufan mu ɗaya ne. Idan har mu musulmi ne, to ina ƴan uwantaka ta musulunci? Kar wani bambancin jam'iyya ya sa ka yaƙi ɗan uwanka. Yaƙan musulmi kafirci ne, kuma zaginsa fasikanci ne, a kasa kafirci. Annabi ya ja kunnen mu sosai dangane da mutuncin junanmu, dangane da jinan junanmu, dangane da dukiyar junanmu. Wani yakan yi tunani wannan wata dama ce da ya samu in aka ce za a yi zaɓe ko za a yi takara tsakanin wani da wani, to wata dama ce da yake gani zai karɓa dukiyar wani ta wannan hanya. To ba za ta taɓa halatta ma ba. Idan wani ya halatta ma dukiyar wani, to ya yaudare ka, ranar lahira sai ka mai da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa waye fallashashe? Shine wanda za a yi gwanjon aikinsa ranar alkiyama. Da a zo da sallarka ga ta ta cika, azumin ka ya zo, komai Allah zai kama abin da ka aikata, domin Allah babu zalunci tare da shi. Amma Annabi ya ce za a dinga zara daga ayyukansa, za a biya ka ci mutuncin wani, to za a ɗauka daga kyawawan ayyukanka. Ka zubar da jinin wani, za a ɗauka daga kyawawan ayyukanka. Ka dake wani, ka kashe wani, to duka fa wannan ayyukanka za a ɗiba. Shi ma wancan wanda ya sa ka kai mugun aiki, shi ma za a ɗiba daga aikinsa. Ko yaƙe-yaƙe da musulunci ya ce a yi, ba manufar musulunci a ta zubar da jini ba. Manufar musulunci ya nuna addini ne tsayayye kuma ba na wawaye ba, ba addini ne da za a taɓa ka ba ka faɗi kawai ka kwanta. A nuna idan abu ya zo, musulunci wani addini ne da ya fi kowane addini son zaman lafiya. Shi yasa ake fatan wannan zaɓe matasa su yi ƙoƙari. Matashi fa da ya san shi waye shi, ba zai tsaya ɓata lokacinsa akan wannan ayyuka ba. Matashi fa shine al'umma. Suke cewa huwa surwatul haqiqiyya, shine arziki na haƙiƙa. Rayuwa ta samarintaka babu arziki sama da wannan. Amma duk waɗanda suke da shekaru cikin al'umma za su gano wannan gaɓar, sai mutum ya wuce ce ina ma za a mai da shi baya, da yayi kaza, da yayi kaza. Wani ma zai ce da za a bashi wannan damar ya ba da abin da ya mallaka, wallahi zai amince koma baya, a dawo da shi rayuwa ta baya dan ya gino wani abubuwa da yake gani bai gino ba. Wani yana gani ya kasa, zai ce da na koma ba, kash, Allah ban dama Da na amfani da wannan lokaci. To idan har ka gane wannan ladama, bai kamata ka sa wani ya ladama ba, sai ka taimaka ma matashi kuma ya ginu. Suka ce matashi shine silken al'umma, huwa surwatul umma, shine silken al'umma. An ce silke, wani abu da ake sawa na kariya, duk abin da aka jefo ma na kifiya ko na takobi ya zama ya baka kariya. Suka ce kuma shine takobin al'umma. Da matashi za ka yi rushe ma kanka dukkan wata matsala da za ta dame ka. Da matashi ne za ka kamo abin da ya maka nisa ka kawo shi kusa da kai. Da matashi ne za ka sa abin da baka buƙatar jin ƙaransa ya shiru. Da matashi ne za ka sa ya sa abin da kake buƙata ka ji motsinsa ya motsa. Idan muka duba manya-manyan malamai na duniya da suka ma duniya tasiri, za mu ga matasa ne. Mafi yawan 'yan gwagwarmayar duniya za mu ga matasa ne. Amma yau sai mu bar matasanmu, mu nuna musu wata hanya da ba ta daidai ba, wanda ba za su amfanar da kansu balantana al'umma. Idan muka duba, daga cikin babban yaƙin da aka mana shine mayar mana da matasa 'yan ƙwaya. Kuma ana ce, aka ce idan kana so ka gano al'umma ina ta sa gaba, ka yi duba, fanzuru ila shababiya, ka yi duba zuwa ga matasanta. To idan muka yi duba ga matasanmu, sai mu ga al'umma menene future sa a gaba, menene wannan al'umma take so ta samu a gaba. Kun ga kenan an ce su ne manyan gobe. Goben wani irin manya za a yi? Idan muka yi duba zuwa ga wannan matasan nan, da za mu koma mu san muhimmancin su a ilmance, da mun ba matasa kula matuƙar kulawa. Amma mun ba su a watsi, wancan ya zo ya ɗauke su ta can, wancan ya farauce su ta nan, ya sa su masa aiki ta can. Idan muka duba majoratin yan kidnapping, za mu ga matasa ne. Wannan ɓarnar da su ake. In ka koma Boko Haram, daga manyan har zuwa ƙananan, zaka ga babu wanda ya wuce wannan aji na matasa. Kaga kenan da wannan ƙadamin ake dukkan abin da ake. To kun ga kenan ya kamata matashi ya gane kansa. Idan wani bai gane da kai kanka ba, ka gane matasan nan su suka gina duniya, kuma da su ake gina duniya, kuma da su ake rusa din da ake so a rusa. Ka gan ba rashin lissafi ba, zai ce ma rusa gidanka baka gina inda zaka koma ba? Ai mai hankali in zai rusa wannan gidan nan, sai ya tabbata yana da wanda ya fi shi. Idan har ba ka da wanda ya fi shi, wani zai ce ma rusa gidanka, ai ya kamata ka yaƙe shi, ba wani zaka yaƙa ba. In wani ya ce je ka yaƙe wani, ku tashi hankali ko ku yi abin da zai tashi hankali, sai ka tambaye shi. To idan mun tashi hankali, hankalin wa za mu tasa? Mutanen Enugu za mu tasa hankali, ko mutanen Anambra, ko musulmi yan uwanmu wanda muke da alaƙa na addini, wani ma muke da alaƙa na jini, ko kuma tattalin arzikinmu za mu rusa? Domin an yi hatsaniya, yaƙi babu abin da ke baya kawa na masifa. Shi yasa suka ce wassalamatu la ya'dilu Hashim. Zaman lafiya babu abin da ya fi sa a duniya. Ta hanyar zaman lafiya ake samun dukkan wani alkhairi. Saboda haka ta hanyar zaman lafiya shi komai ke tabbata. Ibadan nan ba zaman lafiya ba za a yi ta ba. Kasuwancin nan ba zaman lafiya ba za a yi shi ba. Gwamnatin babu zaman lafiya ba za a yi ta ba. Ko mutum yana fata kujerar ta tabbata, matuƙar an rasa zaman lafiya, ko ya samu, wallahi ba inda zai je. To saboda haka ina mana fatan alkhairi. Wannan sabon gidan TV, muna roƙon Allah ya tabbatar da alkhairinsa da albarkarsa. Abin da ake nema na ci gaba, Allah ka tabbatar da cikin sauƙi. Dukkan wani ƙalubale, muna roƙon Allah kau da shi daga barin wannan gidan TV. Muna roƙon Allah ƙarfafe su wajen yaɗa abubuwan da suke za su ja alkhairi, da a samu bambance-bambance. Wasu gidajen rediyon sai a ga suna ta yaɗa abubuwan da ba shine damuwarsu, yana rusa tarbiyyar al'umma. Allah sa wannan gidan TV ya zama wani abu ne da zai share mana hawaye wajen tarbiyya da yaɗa abin da zai inganta al'adar Bahaushe mai kyau, dai kuma ko da dukkan wata matsala da hatsaniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.